قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا، قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 daidai ga watan 8, watan Sha'ban. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Rana ita yau mun tafi da bashi, an ya gulla ko? Ko kun manta waye dubo? Ba wanda ya dubo. Ina jin ba wanda ya dubo ko? Mun dai samu a cikin tsofaffin bugu wani ya khuna ko wani ya khawwifu ku, akwai mai fa'u, masu sabo ne mai fa'u, masu mu masu tsoho mu ne masu kana. E, ya khunu ne. To akwai mai fa'un ai. Ko? Mene kenan? Ya khawwifu. To dai wannan muka ce, ha, to yanzu ya za mu yi? Na ce ku dai ku dubo wa da littafi Jamal ko Futuhatul Ilahiyya Ina jin ba wanda je duba har na laburare. Bai har mai laburare. Akwai ina ga shafi 200 da 330. Kun san ba na riƙe shafi. In aka samu kuskure daga gare ni ne. Amma dai wannan shi ne Futuhatul Ilahiyya. 300 na ce ko? To fa za ta zama 300 da nawa na ce? Yawwa, Allah sa ba ku riƙe ba. A'a, ka buga. 300 bari faɗi ma da ya kuskure a tabbatar daga da 30. Ga 330 ɗin ne matsalan ko sai an nemi agaji. Ina gafa na yi abun nawa. Daga irin ta ko? Yawwa, Allah ya rufa asiri haka yake. Gashi nan da aka ce wa ma kana yanbaghi lin nabiyyi an yagulla ay yakhuna da nunun ne. To kuma dama shi kusan Raddul Azhan an ɗauke shi ne daga nan. Da ka yakhuna nan shi ne daidai. Allahu alam. Masu tsoho na ku yakhuna ne. Nam yanzu sai mu je inda muka je. Eh. Bai ma dame ku ba nam. Aya.
Aya 163.
163. Na'am.
Layi huɗu daga kan aya.
Layi huɗu daga kan ayan haka.
Iktafa bi zikri.
Hmm? Ka ce fa 163 Ayan.
Eh, aya.
Kuma layi ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Na uku, afwan, uku.
To, me ka ce?
Iktafa bi zikri.
Iktafa bi dhikri ashabi darajati anhum isharatan annahum la yastahiquna dhikri li haqaratihim. Kaga nan da abin da ake masa su an ba annaba wannan darajatun aka ce inda Allah. Dan haka nan sai aka ce wallazina ba'u bi saqatillahi fi darakatisu ala qadari jurmihim wa khiyanatihim. Iktafa, kaga ba a faɗo darakati ba a ayan, sai aka tsaya akan darajati. Abin da yasa aka tsaya akan darajati iktafa na kau da gani na kuma yanzu sai na gano aka tsaya akan ambaton darajatu, ashabu darajati anhum daga darakati kenan. Ishara ila annahum la yastahiquna adh-dhikra, ba su cancanci a faɗe su ba. A yan wuta mana yan darakatu, tunda an faɗi darajatu kaga masu muƙami ne duka, daraja ta farko, ta biyu, har zuwa ƙarshen darajatu. Amma yan darakatu wanda za a fara musu azaba daga step na farko zuwa can ƙasan ƙasa ba faɗi ko ɗaya ba, saboda an wadatu da manya, kaga ƙananan irin manyan ne su ma. Ɗaukakakku ga darajojinsu, kaga ƙasƙantattu kuma ga darkokinsu. Shikenan. To sai ayan mu a yau, aya ta 165. Awalamma asabatkum musiba. Shin.
Shin idan masifa ta same ku yanzu, me na wani dogon damuwa? Kaza kaza, kuna ta wayyo, kuna ta wayyo, kuna ta fama abin nan saboda masifa ta same ku. Bi Uhud bi qatali 70 minkum, saboda kawai an kashe mutum 70 daga cikin ku. In kun tuna, qad asabtum mithlaiha, ai kun samu ko ninki, kun samu ninki ninki ainihin ku me yake da suna kuka samu, kun ji musu ninki, ko kuma sun ji muku rabi. Waye kamata ya kuka? Su. Saboda kana amma su sun cije, an cije, an yi kaza. Da haka nan ba a son raki a raki. Saboda haka nan abu zai faru kaman bai auku ba, ai shiru, ai shiru. To saboda ka asabtum mithlaiha, ai bi Badar bi qatli 70, kun kashe daidai 70, wa asari 70, haka kuka kama 70 kuma 70 minhum. Qultum muta'ajjibina, kuna ta magana kuna wai mamaki, a anna min aina lana hadha, ta ina wannan zai same mu? Ya za a yi a ce a kashe mana mutum 70? Min hadha, min aina lana hadha al-khizlan, wannan taɓewa, rashin nasara ta ina? Wa nahnu muslimuna bihi martaba, banda nan ma wa rasulullahi fina, kaga ita ma martaba ce. Wal jumlatul akhira ay qawluhum anin anna hadha hiya mahallul istifhamil inkari, suna ga abin da ya same su bai kamata ba. Su fa musulmai ne, su fa suna tare da manzon Allah, to kuma gashi abu ya zo ya same su. Ai bi ma'ana nafayu, ma'ana ai kar ma'ana bai kamata wannan ba. To menene za a ba su amsa su da wannan? Sai mu tsaya da tambayan ku kafin a ba da amsa. A cikin tambayan akwai ƙare-ƙare. Ko maimakon a ce a ba da amsa taya wanda ya sa suna tambayan ya Allah ya yi musu haka. To saboda haka nan sai mu ji abun bai ƙare ba. A koma baya akwai naharu. Akhraja Ahmad rahimahullahu fi masnadihi. To zai zama imma dai lamban hadisi wa imma shafi 208 bi isnadin hasani. Hadisin an ruwaito shi da isnadi hasani, martaban isnadi. Falamma kana yawma idin, ranan da ta auku ranan ba da waltaqa, fahazama Allahul mushrikina, Allah ya karya mushrikai, ya fasa su. Faƙatala shi mai yake da suna wancan Badar ɗin kenan. Faƙutila minhum 70 rajulan, an kashe a mushrikai mutum 70. Wa usira minhum 70 rajulan, wanda mutanen da suka zo suka yaƙi su 300 ne da ɗoriya, wancan mutane 1000 ne. Fa amma fa suka kashe musu 70, suka kama 70. Aka ga wannan Allah ne, dukkan komai Allah ne, amma wannan a fili yake. Wancan gogaggo ne a faɗa, zaɓen su aka yi, ga haɗari ya zo, ina dakaru, aka zaɓo mutum 1000 suka fito za su kare dukiya, za su tsallakar da dukiyarsu, sannan za su yi kaza. Aka wa gari aka kai musu irin wannan tarwatsawa. Fastashara Rasulullahi, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ita nemi shawara. Yanzu gagawa can na arna, manya-manyan arna guda 70, ga manya-manyan arna a lokacin nan wajen mutum 70. Yanzu a filin aka tsaya aka sake wani mitin, aka nemi shawara. Fastashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Ababakarin wa Aliyan wa Umara radiyallahu anhu.
Za ka ga duk inda annabi zai nemi shawara, zai wahala ka ga an nemi su Ubayyu shawara. Zai wahala. Kai isa ran nan karatun da muka yi wurin mata cewar ana sanin munafuki ne don kada a bashi wani abu mai rai. Shi yasa ake nema ake son a san shi. Saboda ko rikon alƙalami ka ba munafuki zai riƙe, in ya faki don jama'a sai ya caki ƙasa da shi. Ya kari. Na magance alƙalamin ya kari. Saboda abin da zai iya yi kenan a gare ku. Da zara abu ya shiga hannunsa zai harɗe shi, ya damalmala shi, ya yi masa abun da zai iya yi. Shi isa ba a danƙawa mutumin da ba a gamsu da shi ba abubuwa. Saboda an danƙa masa ga abun da zai masa. To kaga shawara da aka nawa aka nemi shawaran Abubakar ma'ruf, Aliyu ma'ruf, wa Umar radiyallahu anhu. Kuma sauran mummunai ba su yi maganan su mai isa ba za nemi shawaransu ba. Faƙala Abubakarin radiyallahu anhu, ya nabiyallahi. Kun ji irin yadda ake girmama ainihin na sama, ana girmama shi da matsayinsa. Yasa ake cewa masu tafsiri masu ce ya Muhammad, ake cewa akwai kuskure a wurin, ba ladabi. Allah ma baya kiran shi da Muhammadu, abunda yakan ce ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi. Haka nan ladabin kiran annabi. Ya Nabiyallah, ha'ula'i banul am. Suwa? Wannan wanda aka kama. Duka fada ne na cikin gida, ‘ya'yan baffannai ne, wal ashira ‘ya'yan dangi ne, wal ikhwanu ‘yan uwa ne. Fa inni ara, ni ina da shawarar an ta'khudha minhumul fidya, a karɓi fansa, a ɗora wa kowanne arne kuɗi ya kawo. Fa yakunu ma akhadna minhu, sai ya zama abunda muka karɓa daga gare su ya zame mana quwwatan lana alal kuffari. Wa asallahu an yahdiyahu, fata Allah ya shiryatar da su. Fa yakununa lana adudan, su zame mana wani gaba, wani ƙarfi da zai taimake mu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun ji naka shawara ne ba umarni ba. Ma tara ya ibn al-Khattab? Qala qultu wallahi ma ara ma ra'a Abu Bakar radiyallahu anhu. Ni ba ni da ra'ayin Abubakar. Kaga ba munafunci. Ba na ganin inda ya fuskanta, ba na ganin ra'ayinsa ne. To ya za a yi? Walakin ni ara, ni abun da nake ganin an tumakkina ni min fulani qariban li Umar. Da wani ka bani wani kawai in yanka shi. Fa adriba unuqahu. In guntule masa wuya, in fille masa wuya. Wa tumakkina Aliyan min Aqil. Ka ba wa Aliyu dan uwansa Aqil. Eh?
Shi wannan ɗan uwan Umar.
Shi mutumin ba wanda Umar ke so a bashi shi ba?
Ɗan uwan shi.
Eh?
Ce na ɗan uwan shi ne shi.
Ɗan uwansa ne na jini. Ɗan uwa kai ai duka mafi yawancin su ƴan uwa ne na jini. Ƴan uwa ne mafi yawancin su da ƴan uwa ne na jini. Da duk wanda zaka kashe auren da kashe ɗan babba, sai ɗan kawu, sai ɗan yadado, sai ɗan yafendo, sai ɗan goggo. Abun ya kace mai. Ai shi ne hujjan da Abubakar ya kawo. Ya ce da Umar ke gani ce ayi in za a yi a yi ta gaba ɗaya. Wannan shi zai ba mu tabbatar da ba mu da alaƙa da kahiri. Kawai. Tunda ana wata wata wa zai iya kashewa ne gani gani nan. Aliyu ka sashe kashewa ne. Don a san da gaske ne ai duk ɗan ƙabilanci ba addini da shi.
Duk wanda yake ganin zai fifita ainihin kabilarsa kan addini ba musulmi ne ba. Ba maganan kabila, addini kawai. Wanda ya gane gaskiya shine abokin tafiya, wanda bai gane gaskiya ba ta babu shi. Ba a ko haɗa kai da shi. Min Aqil fa yadriba unqahu. Wa tamakkan Hamza, ka ba wa Hamza dama min fulani ya kaɗan kauce. Ba wani ai kaga ina da wa a ciki ƙoƙari a ba shi wanshi man fulani akhihi kenan. Kaga aka kara in ka duba waye dan uwansa a ciki, eh, Abbasu. Abbasu ya shiga hannun ran nan, shi ka bashi shi kawai ya kashe shi. Kaga ya taɓa annabi. Annabi babba ne. Saboda kawai abin da za a yi a tabbatarwa idan ruwan mai shi sojan ne sosai. Saboda kanan wa'annan in ba mu karya su ba, to mushkila ba za a san ko su waye mu ba, ba za a san rundunar Allah ta fito a doron duniya. Fulano akhi fa yadriba unuqahu hatta ya alama Allah, har Allah ya sani sani na haƙiƙa annahu laysat fi qulubina hawada, ba ƙabilanci a zukatanmu, babu tausayi, ba alaƙa tsakaninmu da kafiri. Ai kaga ko lokacin da aka zo sulhu Hudaybiya aka ce zo ka je ka gano ka ce musu mun zo ziyara ne, ce a a ya Rasulullahi ba zai yi ba, mutane na son sani ba alaƙa tsakanin da su, ina da dangi ya fi kowa dangi, amma dangin gaba ɗaya kowanne sun ɓata. Yace ba zai yi wanje ba. Kana son nuna ma wanda zai je lafiya ya dawo lafiya a bisa rajihi, eh dai Usmanu. Saboda a san babu tausayi ainihin tsakanin mu lil mushriki da ya san da gaske muke yi, tunda mai la ilaha illallah ta tabbata, ba wani abin bautawa da gaske, babu wani mai bautan Allah da gaske sai Allah kawai. Mai gunki ba mu da alaka da shi. Ha'ula'i ya Rasulullahi sanadiduhum, su ne manyan arna, wa a'immatuhum, su ne shugabanninsu, wa qadatuhum, su ne jagororinsu. Daga yanzu wani kulle-kulle a zo a yaƙe ka bai taso ba, an karya su. Shikenan ya ɗiga ɗigo ya tsaya, wannan shi yake gani. Fahawa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma ƙala Abubakar, annabi sai ya karkata maganan Abubakar. Walam yahwi ma qultu, bai karkata abun da na faɗi ba. Fa akhadha minhum alfidya, sai a fida aka karɓi fansa. Umar bai tafi da ce to tunda na ga muku bari za ku gani. A shiru yayi ba dan ɗauki wancan ba, to shikenan. Dai bai zauna ba kana mitin kowa ya shiru. Kaga ku dubi irin mitin ɗinmu, in an je ana mitin kowa ya ki magana. Sannan sai aka samu wasu daga ciki, in baƙo ne kai kana son ka ba da shara ai maka ka. In kai magana za a kore ka. In ka faɗi magana kawai koran ka za a yi. To yanzu yaya jama'a, ayi Allah ya isa ne? To kuɗa kun gane? To yanzu me abun yi? To Allah shi Yesu. Ni ma na kalla irin tunda ana kan ra'ayin Abubakar. ‘Yan uwa ne, ɗalibai ne, tare ake tafiya da su, amma suka fanɗare. Duk shawarar da za a ba za a ba wanda ya faɗi laifin da ake sai a ce masa munafiki. To washi kawai. Za a yi akwai magana, akwai magana, har sai da na gano kusan mitin da muke bai da amfani. Za a je na a yi ta magana, a yi ta magana, ba ɗaya da za a aiwatar, ba ɗaya da za a ƙaryata, ba kuma wanda zai faɗi, sai dai ku yi karatunku, ku yi tafsirinku.
To sai da bincika ta ƙarƙashin ƙasa, sai na gano ga masu cewa shiru. In kai magana korar ka za a yi. Kowa muka korar. To saboda haka mahama tubutin tuzhirhul ayyam. Tunda akwai abin da aka ce ga inda za a shawara, ga inda in ka ba da shawara ba dole ne a bi shawara ka ba fa. Shawara ka bayar ba umarni ba. Kuma ba za a kyare ka ba. Ko da cewa ka ce gaskiya shawara ni da nake bayar, kuɗin makarantar nan a ba wa ne su daina shiga hannunka kai. Ba dai abin da ke tsoro ba kenan. Za ku ji maganan ba daɗi. Ai dole a ji kawai kai abin da ke gabanka kenan. Kuɗin makaranta ka bari mu karɓi kuɗin makaranta, mu biya kuɗin makaranta, mun fi jin daɗi in ana haka. Kai ka koma gefe ka zuba mana ido. In ce na ito nan zan ce ba sai in ce a kore ka? Na me zan ce a kore ka? Haza ra'ayuka ce shikenan. To ba za a yi ba. Kila ƙarshen ta yadda ka fito ka faɗi ni man gaya ma abin da ke zuciya ta. Me abin da ke zuciya ce maka ɓarawo. So kake a ba da kuɗin ka cinye. Ka bincike ni ina na zuba kuɗin. Nawa kuka tara? Nawa aka kashe? Yasa nake bin wannan diddigi. Ku faɗi da kanku nawa kuka tara, to nawa aka kashe muku. Sai ku yi lissafi in abin da kuka tara ba a kashe shi ba. Ba shi ne gaskiya da gaskiya ba, ƙaiƙayin da ke zuciyarku ya kau. Ni ma ƙaiƙayina ya kau. Domin muddin ku ka faɗi ka ne koma gefe ce a ɓarawo ne kai, so kake ka saci kuɗin, ku haɗa da kai da wani ku saci kuɗin. Yi sa aka abun nan. In ko ba haka ba ku bincike ne me ya ɓata, nawa kuka tara, ga takaddu ga risitai. In dai kai malami ne kana da iko, kana da dama ka ƙirga abin da aka samu. Ce to nawa aka kashe maku. Ƙarshe an biyo ku bashi. To kaga shi amma sai a ce kar ka yi magana, in kai magana korar ka za a yi. Kai amma dai na so in yi Allah isa. Gashi kuma kun hana ni. To Allah ka bani ikon in cije in haƙur har a raina don abin ya bani haushi. To Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Ni ma da inda nake kura-kura. To saboda haka nan su wannan sun ka fito, wannan ce shi ga ra'ayinsa ga yadda wannan ma fito shi ga ra'ayinsa. Shikenan Umar ya tashi ta ce ba ɗauki ra'ayina ba, ya ka ɗauki na Abubakar ke. To shikenan sai ita ya baka ta yadda za a tabbatar da lamarin. Shi ma in aka saka da nashi da wanda aka saka, shi ma yana da wakilinsa da aka saka. Falamma an kana minal gadi, malam ba a daɗe ba kashe gari. Kala Umar radiyallahu anhu gadautu ila nabiyyi. In wani ne yanzu ya ba da shawara ba bi shawararsa ba sai ya koma baya baya. Abun da ba a ɗaukan shawara, abun da ba a ɗaukan shawara, abun da aka shirya shi ake yi kawai, abun da mutum ɗaya ya ga dama shi ake yi, to in ya zama gaskiya ne fa. Abun da ba a ɗauka, bari mu koma gefe a faɗi mu bi. Allah ya akwai wani bawan Allah ya mutu, Allah ka ji kanshi, Allah ka yi masa gafara. Yace wai dinga bin gida, abun mamaki na jikana ne fa yake bin gida gida, yanzu abin da suka ga dama suke aiwatarwa, to me ma amfanin zuwa wurin su? Kai ma yanzu zuwa za ka yi? Ce eh zuwa zan yi. Kai munafuki ne. Allah malai faɗi kiri-kiri tunda zuwa i gida ya same shi. Kuma sannan irin wannan abun ina fa nan ina yawo, duk wanda ka same shi ka je kuka yi magana akan tafiya ko akan wani abu, shi wanda ka samu ɗin shi ke zuwa ya gaya wa wancan ga abun da ka ce masa. Kuma wani ma zai iya cewa idan ya ce a'a kira ni, ni ina nan na yadda zan ɗauki duk abun da zan ɗauka. Ka kira ni, ga ni gashi.
Baka zo gida ka same ni ba, ka ce min kaza, ka ce min kaza. To saboda haka nan Umar da gaske su wa'annan suke so. Muna so na hisa muke warware magana inda za mu sarƙa imaninmu da irin nasu, mu ga bambanci tsakaninmu da su. Don muna son nasara irin tasu, ba za mu samu nasara irin tasu ba idan ba mu da gaskiya irin tasu. Ba za mu samu ba. Saboda haka nan ba mu da gaskiya irin tasu, to ba za mu samu nasara irin tasu. To saboda haka nan gadautu ila nabi fa idza huwa qa'idun, sai gashi ina zaune wa Abubakar ya riga ni radiyallahu anhu, shi ma ina zaune, wa idza huma ya bakiyani. Na tadda annabi na kuka, Abubakar na kuka, ni ma na je na zauna. Fa qultu ya rasulallahi, kaga nan ba an ba Abubakar za a tambaya ba, ya rasulallahi. Kaga misalin, kaga muna da wani abu, duk abun da ya taso sai a tambayi wanda ba ruwan shi, a tambayi abun da ba hannunsa yake ba, a tambayi ba abun da menene ɗinsa yake ba. Ko yau a makaranta na gaya muka irin wannan mitin, abu na tasowa sai dai in ga ana yi. Ya haka ba mai zuwa ya faɗa bin, sai dai in ga ana yi. To na fuskanci Malam Adam ya kace ce to kila da kake faɗin abun a fili yanzu kila a gyara. Karatun da ka fara yi kwanan nan, to la Allah kila a gyara. Gaskiya ne, za a ci gaba da yin irinsa. An gama dukkan komai fa, an ce za a zaɓi darussa biyar masu kaza. Za a zaɓi wasu kaza masu kaza masu kaza su. Aka ɗauko mana gaba ɗaya kundin curriculum ɗin gaba ɗaya. Aka ɗauko aka ba mu. Mu zaɓa, aka ba mu kwana 3, muka yi nazari, muka ɗauki wannan, muka ɗauki wannan. Dole a ɗauki wajibai guda kaza. Sannan a nemi mustahabai da za su cika ta kaza guda kaza. Sai muka ɗiba muka zaɓa. Mala ina zaune kawai sai na ga an ƙara darussa. Yaya aka yi aka ƙara? A gwamnati ce ta ce a ƙara. To in gwamnati ta ce a ƙara, ba ana turo da sakula ba? A yanzu kusa kaza ko a gidan rediyo za mu je an ƙara darasi kaza, za mu ɗauka mu abin nan. In na ce wannan ne, sai ce a'a wane ne. Shi ma wannan samo shi ce wane ne. Sai na ba su na ce to ba komai. Kai amma daga ba abin da dinga bin kaikai. Kawai da suka zana suka ɗauko darasi kaza suka sa sauran da gani ne ma ana karantar da su. Baƙin ciki hatta da ilimin jima'i wanda ake ta magana a masallatai ake ta yaƙi, sai da suka ɗauko shi suka cusa. Sai na dole ce kai garkawi ka zama soko. Shin ba ku da kuka in kai jahili ne, Alhaji Ali jahili ne? A boko. Shi ɗan boko ne, ni ba ɗan boko ne ba tabbas. To amma shi ƙarewa ma a Ingila ya karatu. Kuma duk wata kwaleji da take arewa, ABU zuwa BUK zuwa menene, ina ɗaya daga cikin 'yan arewa masu kula da syllabus. Dattawa da suke kula, yana ɗaya daga cikin masu tsare-tsare. Sai suna cewa wayannan yaran su ne suka fi shi. Kuma sannan ma kawai sai dai in ga abu ana karantar da shi. In sakula aka turo da ta ƙara kaza, wa i kamata a ba? Ba ni kamata a kawo ba? Ni zan duba in ce eh ai ko ka ai. To kawai ba sakula ba komai fa, ƙarya ce. To wannan abu da zafi. In ga abu ban san da shi ba. Ni ne fa mai in lada ne zan fi kowa ɗiba. In sharri ne yana fi kowa ɗiban zunubi. Sai an fi loda min sama da kowa za a baka, amma nawa ya fi naka yawa. To aka kwanda an san ko menene zan ɗauka. Sai dai in ga an yi, sai dai in ga an yi. La, ba fa haka wannan ɗan ƙauyen yake ba. Da ka ci ga karenka ba babbaka kafin in gane, amma fa ran da na gano dole a canza.
Ko yau na fito fili na faɗa muku kwanci, ko da yake wanda na faɗa na faɗa masa. To kaga Umar abun Abubakar Umaru da ya zo ya duba ya duba ya gani ga wannan ana ta kuka. Kaga ba zai tambaya Abubakar me ya faru. Take sai ya ce, ya Rasulullahi, akhbirni madha yubkika anta wa sahibuka. Me ya baka kuka kai da babban amininka? Fa in wajadtu buka'an bakaitu, ni ma in na samu abun kuka ni ma in yi kukan. Wa in lam ajid buka'an, in na zo na kuka ka faɗa min ban samu kukan ba ni tabakaitu, sai in kakara kukan. Li buka'i kuma don saboda kukan ku zan same kuna kuka, tausayin ku zai sa in yi kukan. In tsoro bai sa na yi kuka ba, ni zan kukan ku zai bani kuka. Jama'a yan taɗabiki, haka ake bin manzon Allah, kuma haka ake zama da addinin musulunci, haka ake tafiya da tsarin musulunci, tsarin shugabanci. Ba ka ce ɗan abu ƙanƙani ne, da ƙanƙani da babba duk ɗaya suke. Qala faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama alladhi arada ala ashabika min al-fida'i, abubuwan da suka taso ne akan mutanenka na fansa. Suwaye mutanen shi? Wanda aka kama. Wannan kama mu mushkila ne ta bullo ta nan. Laqad arada ala azabikum adana, laqad arada, tabbas an gitto yi muku azaba adana min hadhihi shajara, ya fi bishiyan nan kusanci. Duk Allah yanzu ya tashi zai halaka ku. Da halaka ga ta tazo yanzu za a halaka mu. Saboda ga abin da kace, ga abin da muka zaɓa, abin da ka ɗauka nan shine daidai, ba wai an goyi saboda kai kafi baɗi ba, shine gaskiya. Cewar mutanen nan lallai ya kamata an kashe su. To amma yanzu abin da ya sa yanzu ba a halaka mu ba, wata magana can da Allah ya faɗi. Laula kitabun minallahi sabaka. Wannan shine na fashawirhum ku a baya can ina yake? A baya ne can yake aka faɗe shi. Mene? Ɗauki kasa. Ɗari nawa? 390? Da 99. Menene ayan ne kuka samu ko? Menene? Eh? Ya linta lahum ko wala kunta faddan galila lam faddu fa'fu anhu wastaghfir wa shawirhum fil amri. Ko shawirhum fil amri. Fa idza azam, kaga wannan shawaran suka yi amfani da shi. Ka nemi shawaran su a harkoki. To in banda ba don an ce ya nemi shawara ba, ya je ya aikata abun da suka aikata nan da an halaka su. Wa shawirhum fil amri. Fa idza azamta kuma fatawakkal ala Allah. Shine ainihin kitabun din da ake magana a ainihin sabaka, shine laula kitabun min Allah sabaka, da an yi abun da aka yi. Shine wannan ba shawirhum ne fil amri, shawara ne, amma dai abin da ke laula kitabun min Allah sabaka shine wancan shawarar. An riga an saukar da ayan a nemi shawara, to kuma aka nemi shawaran kuma sai gashi abun da aka zartas. To laula kitabun min Allah sabaka na Aisha lamassakum fima akhastum azabun azim. Ainihin lamassakum azabun azimun. Eh? Mene tsallake? Oh, gaskiya dai. Ai kitabun ɗin na zuciyata. Li shajaratin qaribatin kenan ko wa anzalallahu azza wa jalla ma kana lin nabiyyi an yakuna lahu asara.
Bai kamata ga wani manzo daga cikin manzannin Allah gaba ɗaya ya zama yana da bayi. Ya kama bayi. Hatta yuskhina fil ardi, sai ya kwantar da ƙayar baya a duniya. Duk wata ƙaya ta baya an kwantar da ita. Dai an yi shi da ma'ana sai an yawaitar da kisa gaba ɗaya, duk wani hargowa da wani motsi kowa ya san Allah ɗaya ne. Ila qauli, har zuwa laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun alim. Ainihin min alfida'i thumma ahalla lahum alganaimu. Daga nan ma sai dai aka halartar da ganima. Kaga nan da Umar wani ne me zai ce? Haka ba na gaya muku ba? Ba na gaya muku daga nan nan kuma duk wanda ya saba masa ran nan ma fa ga abin da ya faru, fa ga abin da ya faru. To amma ka taɓa jin magana a bakin Umar? Ko a mu'amala ko a menene wuri, hatta da aka zo zaɓen halifa ya fito ya ce ni ne fa kaza. Takkumanta fa a gaban annabi ma na zaɓi kaza kaza ya tabbata. Na ce kaza, aya ta zo daidai da abin da na ce, don haka nan a wannan ma kaza za a yi. Bai taɓa nuna wa kansa ina da wata martaba ba. Wai ko kun ji wannan maganan da kyau? Kun gane ta? Ya za mu yi da girman kai? Ya za mu yi da girman kai? Mutum ma ba yi da komai fa akan ba kan ba komai ciki malam holo ne kan, amma fa ya kumbura shi, ya kumbura shi, wai dole sai dai ka bi holokon. Ba wani muwafaƙi da i guda wanda na ku zo ku gani da yayi. To amma kuma ce kullum abin da ke nuna shi fa ba shawara da shi ba, shi fa ba ce kaza ba, shi fa ba ce kaza ba. Ana yin abu ba shawara. Thumma ahalla lahum al-ganaim. Falamma kana yawm Uhud. To kun ga suna da irin wannan nasara. Kwatsam sai ga Uhud. Rana mai kama da waccan amma kuma akasi. Yawma Uhud min al'am al-muqbil. Uqibu bima sana'u. Nan take aka ladabtar da su saboda sabawansu. Mu yanzu idan muka yi abu ba mai nasara ba, ba mu nuna laifinmu ne. Ko? Za mu nuna ai abin ne ba a yi nasara ba, in gashi nan inda na kuskure ga wane ne dalili, ni babu ruwana, wancan babu ruwan shi, wannan to wane zai kuskure? A'a, shi kaɗi laifi. Dama duk inda yake zuwa yana ba sai ya ɗosana, ana taɓa shi ya haka, ya balle shi, ni ba babu ruwana, ba ni ne ba. To su wa suka yi? Ba ka gani yaran yara sai sai ke ce mata a gida idan ‘ya'yansu suka karya ƙofa, me suke cewa? Ƙofa ta karye, ƙofa ta karye, ka gani ƙofar nan ta karye, sai ƙofar nan ba ta ji, kan famfo ya gutsure, saboda ka nan gaje ka sayo. Amma ba ta taɓa yadda ta jingina gutsurewan daga gare ta ne. Na yi sakaci yara sun gutsure kan famfon nan, ni ma ban aune ba, kuma dai a gafala ta same ni sun karya famfon wannan. Ai kaga daga zaka ce kaddara ce. Ai duk irin kulawan ki tun da kaddara kaza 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 kaza. In abun yayi ne ai ce kai, amma dai a dinga kulawa. To amma ta fito dama kai ta ce ita ce dalili. In a makaranta ƙofar nan gaskiya mun karya ta, mun yi rashin kula, rashin kulan mu, rashin kaza, gashi kaza ya auku. Amma mu ba mai ce a'a ƙofar ta karye. Ba a ɗaukan wani abu muka yi wa Allah kai dan za ka ce kai mun saba wa Allah ne, Allah ya shafe mana basira. Hi isa kuwa gani muka kasa tsayawa ga inda za a yi, ga inda za a yi, ba mu yi ba. Amma su take da suka lana ce da abin da suka yi ukuba ce. Ya abu qabili uqibu bima sana'u yawma Badar min akhadhihim alfida, na karɓan fansa na ciki, banda ma barin wurin. Tunda kaga ai laifi ba fa don ka in kai laifi ba kai wani tuban kirki ba ma ba ko abun na a'a kana tsammanta wuce ina nan.
Duk wani laifi da ka sani ka yi, to ka je ka ci gaba da neman Allah gafara, ka ci gaba da nadama, sannan ba za ka koma ba, kuma ka yanke daga ire-iren abin da ya shafi wannan. To shi ne kila, amma laifi na iya tafiya ya bi ka shekara 40, 50. Kai laifi yana biyo ‘ya'yanka. Wata masifa za ta iya zuwa abin da ɗinka, ƙarshe babanku ne ya ɗebo. In kuka dage da istighfari da gyarawa da mai kun yi sa ku dawo da martaban gidanku, amma ba sa ba gidanku ya rushe ƙasa rigis saboda wancan abin ɗin. Ka duba, ba za mu manta fiska ba wanda kowa ya riga ya santa, abin da ya shafi ainihin Ibnu Sirin, Muhammad ibn Sirin. Sai abu yayi yana ganin sa ba komai bai na sauri je ya wuce abun sai kaza, sai gashi bayan shekara 40 bashi ya hau kansa wanda ba zai iya biyan shi ba, kuma ya ɗauki nauyi, kuma mutane suka tsaya suka zuba masa ido. Ana kallo malamin nan, malam na sahaba, aka ɗauke shi aka kai shi kurkuku. Malami ne bi ma'anar kalima, ko da baka gano malami ne ba. Anas yaron gidan Annabi ya yi wasiya duk inda yake in ya mutu a nemo shi masa sallah. Bara ne ya musu bara ne ya aka yanta shi, ya gagije, ya yi ilimin addini, ya yi suna a gudun duniya. Sahabi, babban sahabi manzo Allah yake cewa duk inda yake in ya mutu shi zai masa sallah. Dukkan sahabban nan bai zaɓi wani masa sallah ba sai wannan tabi'i ya ce masa sallah. To amma ga wanda ya aikata, ga abin da sakamako da ya samu. To Musa ya ce kullum ce ai abun ne ya gagara, ai abun nan gashi nan. Wani ma zai ce tsargata akai. Abun mamaki, wani ce magani akai mai, magani akai mai. Ko da safe ba wata ta zo tana magana, mijinta ya ce yanzu ita ce masharranciya, yanzu magani duk abun da ya same shi ita ce dalili, don haka nan shi bai sake ta ba, shi bai batta ba. Cikin ga wannan ba mai miki maganin wannan sai dai kotu. Fadda ma yana nan da shi ne kuka zo da shi, to gashi duk abun da na taɓa yanzu a wurin ta kaza yake aukuwa, to sai a yi masa bayani. Amma yanzu ko kai bayani kai iska, mijin baya nan. Tsafi aka yi mata, sihiri ne aka yi, yanzu duk abun da ya taɓa rushewa yake, ‘ya'ya shida. To tun da ba shi ya karyo ba ya zo da yau da an ce masa zo mu je wajen malam mu yi tambaya, la'alla mu samu mafita a halin da muke ciki. In akwai wani du'a'i da zai ba mu mu dinga yi, in kuma a'a haka ne kamar yadda aka faɗi ɗin, to shikenan sai mu sauƙaƙe wa juna ba yadda za a yi, zan rungume kaddara. To wannan abin da ya sa na karɓan fansa na ka duba fa, kaga wannan shine zai zo karatun safe, me hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabina. Kaga wannan ai hasanatu ne. Ya karɓi kuɗi, kuɗin nan ba ci za su yi ba, su gina musulunci, su sai makamai, su ji daɗin yaƙi, kuma wa'annan ɗin nan kila ma su musulunta, su zo su taimaka wa addini, kila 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 ga tawiloli. Ai kaga wannan hasanatu ne. Amma ka ce na kun yi ɓadda. Sai ga abun ya zama sunan wani gyambo na Fulani ta bibire. Ya biyo su daga baya abun. Yawma Badar min akhadhil fida'i fa qutila minhum, aka kashe daga cikin su ɗin nan nawa 70, wa farra ashabun nabi. Duk wancan dalilin wancan karɓar yana ɗaya daga ciki dalilan sahabbai suka watsa suka tafi suka ba annabi adin nabi sallallahu kansa annabi wa kussirat rubaiyatahu, ta kai aka karya masa ka haƙorinsa. Ruba'iyya ana ce masa ɗan huɗu, a gaba akwai biyu sama biyu ƙasa, to mai bin su ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, ta wancan kuɓin akwai ɗaya nan ma akwai ɗaya, suna ake cewa ruba'iyya. To shi aka ɓalla masa. Wa hashabatil baidatu, kwalkwalinsa ya karye ala ra'asi a kansa.
Tunda ƙarfe kan ɓalle ya karye ya shiga cikin kai. Ra'asi wasalar damu ala waje, jini ya dinga zuba a fiskan annabi. Wa anzalallahu ta'ala awalamma asabatkum musiba. Idan musiba ta same ku, in kada asabtum mithlaiha, kun samu ninki biyu, fa qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum. Wani abu daga wurin kawunan ku ne. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Suratu Ali Imrana, ainihin bi akhadhikumul fida. Ciki akwai karɓan fansa da kuka yi. To yanzu kuɗaɗe da muke karɓa da menene dai abin da ke aukuwa mutum wani abu ma mafi yawanci maslaha kansa ne. Ana zuwa da kuɗi sai ya karɓa kuma ya bar ma wani abu. Ya ba ai gari an baka aiki aikata kaza ka karɓi kuɗi, dole cikin wannan aikin sai ka koma da wannan abun ka dinga mutane aiki saboda sun baka wani abu. Illa tsayayyu wa'inda Allah ta'ala jinƙayen su, so su ne sun tsaya a inda aka ajiye su. La yatazahzahuna wala yatagayyaruna. Na me?
Na cewa waɗanda aka ba su sai su koma suna yi.
Eh, misali yanzu aka ce mutum yana an ba shi aiki ya karɓi wani abu, wani ya zo ya kawo masa wani abu ya karɓa. Ba shi isa da ce ba ko abinci ba a karɓa ba. Shi ne dalilin karɓa, barin karɓa abinci. Misali mutum ya zo da ɗan kifinsa ya kawo makaranta, ya zo kaza ɗinsa ya kawo makaranta, ya ce a'a ba da sunan makaranta ba. Ai ƙarshen ta yaran su za a dinga kulawa da su, ba a kulawa da yaran da ba su kawo ba. In ba kama na sha zama da kai akan haka ai. Wannan ya zama jiki a gare ku. Ya mutane suna mamaki saboda mai ake haka, gudun ka a shiga irin wannan abin da. A karɓi wani abun don gudanar da wani abun a waye gari ana amfani da kayan kaza ana wani aiki da shi. To ba za a abu nan. Yanzu ko da misalin ga kaddara a ce maka ainihin irin mutane su samu mai wankin mota. Sai kai, amma da kyau yaran Hausawa yanzu sun daina girman kai. Kun koma wankin mota. Bayan ya wanke masa mota sai kawo 1,000 ya ba su. Nan ne kuɗin wankin. Dubu kaza ce, to gashi, ko kuma ku ungo 1,000 saboda sana'an da kuke ya ban sha'awa. Malam sai ya farke a dukiyar mai wannan kayan. Duk da ya kawo mota, sabulun da za a yi amfani da shi a wanke motan sai an yi ninki. Kaga da kayan wannan mai kayan za a biya shi. In ka kalla kamar babu komai, amma akwai komai. Don saboda masu wankin duk gaba ɗaya gama sayan su. In ya tashi za a buɗe motarsa ko ina a wanke har sama da kuɗinsa. To haka. Dole mutane ido su a buɗe yake. Bai sa kake gani ba su wayannan fararen nan suke yaƙi da in wani mutum ya kuskure karɓi wani abu yadda ake masa aiki, kaga irin abun nan da ake masa. Wancan face aka ce wani mai yake da suna suna ba da labari yadda mai riƙe waya mai gaya min ba. Chinese ne ya zauna yana kallo, nan kuma menene, nan kuma menene, sai direban ɗan Najeriya ne ce zo mu je kai ka cikin gari kaga cikin gari. Aka shigo aka zagaya da shi, ashe kafin a ya gama dawowa an faɗi a gida. Ina dawowa ya tadda shugabansu. Ina ka je? Kai ba ma maganan ina ka je, zo ka tafi gida. Nan take aka tukuikuya sai ɗauko jakarka da menene ɗiga duk ka zo ka koma gida. Aka sa shi a mota take aka je jirgin, aka hau da shi jirgin sama aka mai da shi gida. Ya zai zo aiki shiga gari? Shiga gari ne kawo shi? Kuma sannan da motan waye shiga gari? Ba da motan kamfani ne ba. Take aka tukuikuya shi aka mai da shi gida. To ai za ka ce to yaushe ne za mu lamarin na akwai aiki. Yanzu wancan ba za mu ce da sakel ba, amma dai an faɗe ta mata yi. Dole da sakel. In muka daka ta kwarwaton jama'a ta mai yadda to ba abun da za mu yi. Saki jiki kai gaskiya, ana tare da kai 100%. Ba za a tsangwame ka ba don ka faɗi gaskiya, ba za a tsangwame ka ba. Wani mutum ce wani ne munafiki da ya zo faɗi ce a kai tsoro kake ji. Babu shakka wani ya aikata kaza, ya aikata kaza.
Shikenan. Ba zan iya aiki da wani ba don ga abin da yake, ga abin da yake yi. Ba na jin daɗin magana aiki tare da shi. In na faɗi ya warware, ya zuga mutane, ya fita ya tafi, wani ma ya ga abin ɗin, in ma ya kyarce ni, to ya zan yi wala? In sha'a ta da ba zai iya aiki da kai ba, ya ajiye. Wannan ba kai laifin da za kai za a abu na ɗinka ba, ba za a sake ka ba saboda shi. In ma wani abu ne, sai ran da kai abunka da ya janyo a sake ka, to ran da ka aikata abin da za a sake ka, za a sake ka. Amma baka aikata ba, ba za a sake ka ba. Abun da kake badawa ana samun sa. Dole haka za a yi. Amma wanda zai kawo ma tangarɗa, ana sha gaya muku. In ka ga mutum ba za ka iya aiki da shi ba saboda ya ma kaza, ya kaza, ya kaza, ce a ba ɓoye ba ne ba wani, tunda ba za ka iya aiki tare da shi ba, ba za ka iya bin sa ba, a ranka ba za ta iya karyewa ta bi shi ba, dawo gida. Mun samu wani wurin ɗin ma baka. Kai ma mutum ne, yadda ba za a kore ka ba, shi ma ba za a kore shi ba. Sai ka dawo gida ka zauna ka jira mu samu inda za mu saka. Inda zai zama kai tunda abin da kake buƙata dole sai dai ka zauna zaman kanka, to ka jira. Amma da misali in don yar bukkan mu ne maganan kan ce a'a, har dai kana da abin da zaka ba da wannan. Da nan mu ci gaba tafiya da shi kafin ta mu ta haɗo mu da ni da kai. In ta haɗo mu ko kaga ba ma sai wani ya ji ba. A aje min aiki. Dole sai an yi haka. Sannan za mu iya samu. In kuma ba haka ne ba, in za a watse to a watse man gaba ɗaya, ba shi kenan ba. Mu san babu. Sai mu watse. To mu dai in dai wannan ka'idan za a bi, ba za mu yi aiki ba. Wannan ma ni ma ba zan yi ba. Wannan ma ni ma ba zan yi ba. Wannan to shi kenan, duk ku tafi. Allah ya rufe asiri, ba bashi muka ci ba, ballanta na ce yanzu saura wata kaza mu biya. Ba mai bin mu kwandala, sai mu tarkata mu rufe. Kawai. To kuma sai ku ce nan ne za ku yi du'a shi, to Allah ya sauƙaƙe. Allah ka shirye mu inda za a tafi a tsorar da wannan abun ɗin. To haka.
Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa su sahabbai suka sa a manzara kenan ranar Uhud.
Suka yi yana ɗaya daga ciki, banda wancan barin wuri, tunda abun da ya watsu gare mu, barin wurin tsayawa da suka yi shi ya watsu. To amma wannan na daga cikin manya. Minkum man yuridu dunya. Ai kaga a fili ne. So da kana sai da ta biyo su. Shine nace maka ko da yake baka jin bulata jigo. Ka tambayi abokin ka, to ba zai fassara maka. Ta bibire. Ta bibire. Wani gyambo ne. Baya in yayi kaman ya warke, can gaba da kafa sai ta kumbura. Sai fashe. Ya koma ɗanye, abi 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 abi. Ya warke ya gama, wani abu na kwatar sai ya sake dawowa. Ni bibiya. To haka zunubi yake. Ko an lallaba an ajiye shi, in dai Allah ba ya gafarta ba, to yana nan. Tunda ka tuba kawai an karɓa. Sannan kuma ba ma maganan an tuba, ai ma tuban ma bai tubo ba. Tunda ana maganan duniya ne, a wannan yaƙi ba sun sauko ba sun fara tara dukiya. Ga tsohon laifi a can sai aka haɗa. Na'am, mu koma inda muka taso ko? Daga idan muka taso daga can, ai sai da muka tsallaka baya ma. Qultum anna hadha, ko? Menene a gaba yake hadal khizlanu, ta ina ƙyale mun nan da aka ƙyale mu aka janye mana taimako. Wa nahnu muslimun wa rasulullahi fina, gashi ma can kasa abin da ya samu annabi. Wal jumlatul akhira, ay qauluhum anna hadha hiya mahallul istifham al inkari, ay bi ma'ana nafayu. Ya za a yi haka? Ba za a yi haka ba. Qul lahum, shine da mu tashi dama. Ainihin in sa'alu a hadha su'al, in sun yi irin wannan tambayan, huwa min indi anfusikum. Ko kaga min indi anfusikum akwai manyan dalilai guda biyu. Babban dalili wannan abun da aka yi a Badar. An ka lura ai kusan sakamakon irin na Badar ne. Sannan waɗannan suka sake barin wurin da aka ajiye su. Kaga ai duniya ce ta sake karkatar da su. Kwatankwacin irin abun wanda suka baro wurin mai isa ko da su.
Duniya ce ta sako da su. To kaga wancan bai wanku ba, dole a wanke musu shi ya wanku. Ai ko ya wanku. To mu kuma ya zama darasi a gare mu, gashi Allah ya faɗi a littafinsa, gashi an aje mana shi a tarihi. Yaya? Kaga yanzu ko za ku gani duk abin da ke samun mu, komai ya ƙi tafiya, komai ya ƙi tafiya. Wallahi min inda anfusina. Mu ne ba mu riƙon kirki ba. Wai da Allah haka. Man? Wannan baka? Wannan? Miskini Abubakar da ciro ta ka kashe. Saboda haka nan mushkilolin da suke samu, duk inda wata matsala take samu, kaga ai agalabi an ka lura a ƙasashen musulmai ne. Yankunan mu ne na arewa. To in ka ga abun da ke samu arewa, malamin inda an fusina. Tunda mun ɗauki addini mun ajiye shi gefe guda. Mun ɗan ko wancan muka yi riga da jamfa da shi, muka mai da shi tuwo da miya. To ga ta nan miya. Ga irin tuwon. Kowa na cikin matsala. Mai mulkin ma yana cikin matsala. Attajiri na cikin matsala. Ballanta ne talaka. Manomi, ka duba da aka yi wani juya juya lokaci guda, ƙashin bayan abin da suke noma aka karya shi. Gitsil ya karye. Don haka kaga dole sai an yi abun nan. Sai dole sai an yi wani aiki kafin a jona wannan abin da ya balle. Kuma su da suka ɗauko suka ɗora da suka girka su suka san yadda za su yi su yi facin wannan tukunya. Amma tukunya ta fashe. Don da mai kawo abinci, a ɗauko abincin da muke da shi a kawo, illa ne a gare mu. Duk duniya ake cewa ala haddi masu ke cewa ba inda ake amfani ake da wurin noma irin ƙasanmu. To kuma wai mu ne ba mu iya noma abin da za mu ci. Ta bakin Hassanu yana cewa to idan ba mu iya ƙera baruja ba, jirgin baruja, jirgin na wanda yake irin marin na cikin ruwa da jirgin sama wanda yake baruja wanda ke ɗaukan jirage a tafi abun nan tare da shi, idan ba mu iya wannan ba, to noma fa? Abun da za mu ci ma ba mu iya nomawa ba. Sai dai a kawo mana koko da niyya aka kawo mana don a karya mu. To, ai dole mu tafi da ita da tambaya. Saboda mu muna ƙauye. Na komai ya goma ya karye. Amma feshi bai karye ba, tunda sinadaran daga waje ake zuwa da su ana haɗawa. In ma ana feshin, in ka je ka bibiya to za ga sinadarin mahaɗin daga waje ke zuwa. Ni na nan ta baki wani ce to ai har gari bai karyo ba ko lemo ma bai karyo ba. Ai kan ta ce lemo yanzu ya karyo ana zubar da shi a bola. Ko? To, amma shi yana nan yadda yake. Goro na nan. A tambaya ai san ta kwana na ya talauce ma ya daina sayan goro. Ai san ta ina nan baya ko dun na ji motsin su. Eh? Ayya. Ya daina sayan goro. Ran nan na turo Mamman na ce kai je ka samu ai san ta bani goro guda ɗaya. Aka ce yau babu, sai dai switch. Shi. Au, kai ma ina baka shi? Au, au, to tattalin arziki ya karye. Ya karye tattalin. Domin dai ba arha ba nan akwai wanda suka fara sayo min lokacin suka sau da ce nawa kenan, sai ce 2,000 ne ko dubu nawa ne haka na za a zo da shi, ba zai abin nan ba. To, amma nan ba abin da muke magana ba, ina magana ne ban an jima wani ya zo da buhun goro, wancan ya zo da tirelan goro, wancan ya zo da ce a'a, in ka zo da goro za ka koma da kayanka. Kada kai tsammanin haka za ka koma da kayanka. Amma dai ni abin da nake so kawai in san bai karye ba. Ko? Tsada shi na nan, kawai abin da ke so nin gane kenan. Ba ina magana ne kamun goro ba. To kaga babu nasu kayan da ke zuwa daga can ba wanda ya karye. Eh?
Eh, shi ma bata kare ba. To manja ko da yake kuna cewa manja naku ne ku la manzilun ba da manzilar ta ne la ilaha ula wa la ilaha dan man ku bai taka kara karya ba. Inda don taurin ku ne da an karya shi. Shi ma bai karya ba ko? To amma ba wai don ku ne kuke da shi ba, don daga can yake da shi. Muna mu komai a ce maka buhun masara da ya ta kure ba wani ₦1,000 shi ba komai ta dawo. Ba damuwa. Min inda an fusina. Mu muka jawa kanmu. Huwa min inda anfusikum. Li'annakum taraktumul markaza. Kaga kun bar markazi. Banda wancan tsohon laifi. Wai saboda abun duniya. Wa khudhiltum. Saboda haka nan kuka bar masu yaƙi, kuka ƙyale masu yaƙi suna yaƙi. Ko kuka koma neman dukiya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah na da iko akan dukkan komai. Wa minhu nasaru, daga cikin ikon Allah ba da nasara. Wa man da hana nasara. Wa qad jazakum bi khilafikum, an saka muku sabanin abin da kuka yi, kuke zato. Sabanin abin da yake me man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bil hurmani. Abubuwan da suka same ku ranan aran gaman rundunonin nan guda biyu, fa bi zartar ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuradu. Abin da ya so ne ya kasance, ma sha akana wa ma lam yasha lam yakun, lakin bil asbabi antumus sabab wa qadarihi fikum wa la yuqalu bi iradatihi. Wal ya'lam Allah, Allah yayi haka ne don bambance, ay li yadhhira ma alimahu, don Allah li yadhhara ma alimahu, saboda iliminsa ya bayyana, shi ya san haka amma mutane ba san haka ba. Min sidiki imanikum, na gaskiyan imaninku ko rashin sa. A ilma zuhurin, ilimin bayyana, ainihin zuhurin al-mu'minina, mu'minai haqqan, wal ya'lamal mu'minina haqqan. Aya ta 167, wal ya'lamal ladhina nafaqu, saboda munafukai su ma su sani. Wallazina qila lahum, wa'anda aka ce musu lamman sarafu, za su watse anil qitali, wahum Abdullahi ibn Ubayy wa ashabuhu, ta'alau qatilu fi sabilillah, ku zo mana a yi faɗa don tsare addinin Allah. Ainihin a ada'ahu, maƙiya Allah, a yaƙi fi sabilillahi a ada Allahi. Aw difa'u, kai hatta idan ba za ku iya faɗa ba, ku zauna. Eh, ku zauna sai mu yi amfani da mu yawan ku kawai. Mu za mu yi faɗan, ku ko ku zauna, ce ga sunan a jibge. A jibge. Kamar yanzu ne sai ka ga ainihin misali mai yake da suna, wannan suna da rijista, sun yi rijista, sun yi kaza, sun yi kaza, ce to shikenan, mu mun san Jama'atu ba za ta iya ba yanzu, amma ta goyi bayan mu kawai, mu za mu. Wannan sun musulunta, saboda haka nan an ce ba haka ba, to kawai a ce ku yadda mu ne ku jama'ar masu taimakon addinin musulunci, certificate na hannun ku, to za mu je mu yi shari'a da sunan ku, za mu ɗauko lauyoyi da kanmu, za mu bi shari'ar da kanmu, amma a ƙarƙashin ku. Kawai abin da kuke so ku yadda ku ne kuka sa, shikenan kawai mu tashi mu yi. Kaga dole mu tara kuɗi, tunda tushen ƙungiyar babu kuɗin, ba a tanada ba, ba waɗanda za su yi, duk ana nana faɗa kan mukami, to babu komai, kawai ku goyi bayan mu, ku ce kuna bayan mu. To shikenan duk wani rikici da ya taso za mu tare shi, za a yi abin da za a yi da mu a matsayin ku ne kuka yi, shikenan kawai. Idfa'u kenan anna, aw idfa'u anna alqawma bi takthiri sawadikum, da yawaitar da a yawaituwan adadinku, in lam tuqatilu. Qalu law na'lamu qitalan, da muna sanin yaƙin za a yi, law na'lamu annahu sayakunu qitalan, Bayan fa suna kallon ga makiya sun so, wa'annan su suka ce kai ba yaƙi za a yi ba, kawai wani harhar ne, wani wasan kwaikwayo ne. Laqatalna ma'akum qitalan, ainihin yaƙi, lattaba'na ku, da mun biyo ku, amma muna ganin yaƙin nan ba wani yaƙi za a yi ba, kai yara mu tafi gida kawai. Shikenan anna na zaune suka sake samun ƙarfin gwiwa. Tunda wajen mutum 300 sun yi zuga sun yi gida, ai sai ka ga shaiɗan na nuna kaman gaba ɗaya aka watse. Qala ta'ala takdhiban lahum. Allah ya ƙaryata su cewar hum lil kufr yawma idin aqrabu minhum lil imani. Hum ainihin yawma idin aqrabu lil kufri. A lokacin da ake faɗan nan sun fi kusa da kafirai. Ma'ana Abdullahi ibn Ubayyu ya fi kusa da Abu Sufyan. Sai wanda cewa suke cewa mu je mu samu Abu Sufyan, kana da alaka da shi, ya ba mu amana kawai. In za a je a kashe Muhammadu, ya ta kashe shi. Allah ce ya faɗa mana wa'annan fa munafukan, ko munafukai yau za ka same su hum aqrabu lil kufri yawma idin. Wasu suka fi kusa da kafirci. Me cewa shi da ya zaɓi kaza wanda ya zaɓi kafiri. Da irin wannan duk da dai duka shagiyar ɗarin ce, amma a fili da na gaske ne ma zai zo hakan zai yi. Yawma idin aqrabu minhum, su suka fi kusa da su lil imani, da irin kusancin su ga imani. Ai bima azharu, saboda abin da suka bayyana min khidlanihim lil mu'minina, ƙyale mummunai da suka yi. Wa kanu aqraba ila al imani min haythu zahiri. A zahiri sun fi kusa da imani saboda suna sallah, an sun fito tare da annabi sun yi kaza, amma a zuci aqrabu ila al-kufri. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Haka munafikai yake, suna faɗi a bakunansu abun da babu shi a cikin zukatansu. Yau kai nazarin munafiki tsab, ku yi magana da shi tas akan kaza akan kaza, in an jima sai ya barka, sai ka gan shi a cikin can wurin wanda kuka yi magana. To ya zaka ɗauke shi? Ya fito yana ce gaskiya wanda ya cuce ka, wanda bai kamata ya maka ka ba, ai ma abin da ka san ba ka ma sani ba sosai, mu muka san abin da ke faɗi akan ka, kaji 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 kaji. In an jima sai ka tar da shi, ka tar da su tare. Idan bukatun duniya ta taso ya ga sun haɗu sun ranka ya sun tafi. Ta kaga dole nan ka gane. To irin wannan dole shi ake ce masa alaman munafuki. In to dole ba ka yadda alal aƙalli kayan kai shiga hannunsa. Dole a sa ka san maƙiyinka, ka san masoyinka. Eh, hatta wani ɗan daba ma mawaƙi, to a bashi a mawaƙi. Yana faɗin wata magana kan Hausawa. Amma ba kai tsaye fito ba, yace kowa ya san nashi. Mahaukaci ne bai san nashi ba. To in ka kalli rayuwar mai ya yake, jama'an da za a fasa kowa ya ɗebi nashi, wancan zai ɗebi nashi, wannan zai ɗebi nashi, wannan zai a cikin jama'an mu ne. Su ko wa'incan ba su tabuwa. Sun haɗu kawai ba mai motsi, suna jiran mai shugaban su ya ce, mu ko ba mu da shugaba. Wannan ya ɗiba ya wuce, wancan ya ɗiba ya wuce, wancan ya ɗiba ya wuce. Sai kaga ta wancan mako duk abin da ya faru zai yi dai mawaƙi na ya shiga wata matsala. Jiya kowa ya san nashi. Mahaukaci ne kaɗai bai san nashi ba.
Wani lokacin
To sahibul akali shi ya fito ya faɗi ku ci kansa. Ai ba zai ba, kawai dai tashi ce shi kenan mai hankali ya gane. Ko da misali irin makarantun nan za ka iske mai karya kan da kuke tare. Ba su kare yanzu sai a kama kunduma mana zage mutum na ji wani sai ya taso ma zai ce kai ran nan wani ya zazzage ku. To kai kuma me kace da ya zazzage mu? Kana tare da shi kenan. Ta an zo an gaya maku ma ai wane ma ga abin da suke faɗi, ai ku ba ku san ma abin da suke faɗi. To kai kuma kana zaune tare da su, kai me ka faɗa musu?
Ana abu ba aya ba hadisi, kai duk karatun da ake baka riƙe ayar da zaka kai musu ba, baka riƙe hadisin da zaka kai musu ba. Ba aya ba hadisi. Kai kuma kai ma baka ji ayan ba, ba da kai aka karanta ayan ba, da kai aka karanta hadisin, me isa baka ɗauki abun da aka karanta ka kai musu ba? Walau alimu qitalan suke cewa ainihin lam yattabi'u, da ma sun san yaƙi ne lam yattabi'ukum, ko da sun san ma yaƙin za a yi, dan sun ce launa alamu qitalan lattaba'nakum. Saboda kada mu ba mu sani ba, muna ga yaƙin nan ba yaƙi za a yi ba. Wallahu a'lamu bima yaktumuna illa iyaka. Allah ne ya san abubuwan da ake ƙuƙƙullawa a ɓoye minan nifaqi. Aya ta 168. Allazina, wannan badalun min allazina qablahu, tunda akwai allazina kafin wannan, wannan badalin wancan ne qablahu, ai qawluhu allazina nafaqu. Aw din ainihin sifat aw sifa ko kuma siffa ce, in ma a ɗauki allazina badali ko a ɗauke shi siffa ce, siffa ce ta wancan allazin. Qalu li ikhwanihim, suka ce wa yan uwansu, ainihin wa'innan munafikai fi dini, yan uwa ne ainihin fi dini, wa qad qa'adu, tunda ba yan uwa ne na jini ba, yan uwa ne abokai ne suke ainihin qa'adu a anil jihadi, ba sa fita aiki, in za a yi aikin da zai taimaka wa addini ba sa fita. Suna cewa lau ata'una ma qutilu, inda sun bi mu malan da ba kashe su ba a Uhudu, da ba kashe su ba. Ka ga irin wannan shi isa duk masu ƙaunan mu in muka fita ku ci gaba da roƙon Allah ya dawo da mu. Imanin mu ba kabu ba. Tunda ana zuwa ana zuwa wani abu na faruwa, to za a ɗeba a ɗorawa wanda za a ɗorawa, sai kuma magana haka. Saboda ke idan ma ba za ku je, maimakon ku zauna kuna dariya kuna cewa kaza kaza, to namu muna roƙon ku idan kuka ga mun tawaga mun fita kai ba za ka je ba, to yi du'a'i Allah ya dawo da mu lafiya. Wani tsautsayi da wani hatsari, to Allah ka tsare imanin mu bai yi ƙarfi ba. Yanzu ka ɗauki mutum ka tura shi gari kaza, malam akwai tashin hankali a gare mu. In yasa nake ce muku duk wanda za a tura shi wani gari ya je ya samu iyayensa. In ma bai da iyaye a kusa, kai ya ma neme su da inda ke, to za mu fita wa'azi, za mu je tafsiri gari kaza. In wani abu ya same mu, a kai ne fa ko kaga miskini, ha ha da aka karɓe ta ba kwaɗa ta da ƙasa, ko ba kwaɗa ta kowa ba, ta ka za a kwaɗa ta. Yau ne muke maganan a dinga tafiya ba takalmi, ikshaushiru ta inda kawai a miƙa Bakar haka dai ta tasta watsi inda ba ta moru ba, ko ƴan gwangwani ba su mori komai ba, ko Abubakar kafar ta kai a baka. Ka tabbatar ba ta watse in ka take ta da dunduniya. Ka taɓa fasa kwakwa? A'a, ko bulo. Ko bulo aka kawo kasa dunduniya aka da wuya ya fasa bulon nan. To kakwa ina indomi kabewa ce. Kabewa ba duma ba ne ba. To saboda kadan idan muna magana in zan wannan magana haƙiƙa dai, ko da na jiya na fara ga muku wannan ba ko shekarun jiya. In za ka taho makaranta, za ka taho to ka yi wa iyayenka bayani. Zai yiwu ba zan dawo same ku ba. Gashi zan koma wurin neman ilimi. Kila ƙasa na na can. Saboda abin da za a yi, inda har ka taho da izini, tunda yanzu akwai tahowan iri-iri ce. Baba ka yafe min.
Anta wata kasance a can. Ka yafe min abin da ya gudana tsakanina da kai, na yi maka abubuwa, wasu na sani, wasu ma ban sani ba. Ka yafe min, ka roƙa min Allah ya bani sa'a. Mama ki yafe min. In baka da uwa kana da ‘yar uwa. ‘Yar uwarka ce. Ani baka da wata sai irinta wannan ‘yan uwar ce, to wance zan koma karatu. Babu haɗari a ciki, amma ta komai na iya kasancewa. To kila in naje in mutu, to da Allah ka yafe min. Ni dai babu komai a tsakanin baki min komai ba. In ma akwai abin da ya auku, na yafe maki. Na yafe maka. Shikenan ka kwaso kayanka ka taho. Kaga ko wani abu ya auku, dama an sani a gida. Amma da yanzu kawai tahowa ake, sai ka dawo, sai ka dawo. To don haka idan aka yi mutuwa za su ji mutuwa irin wani ji. Amma inda za ka yi irin wannan maganan ba za su ji mutuwar da yawa ba. Eh, mu dama ka ce wasu kila ba mamaki ka koma, hatta kana da buri. Da sai fuloti dan makarantar mu dama na ni ke da ita, ta baban mu ce, zan zo in raya ta, zan je in dawo in na gama abun nan. Har kuwa akwai wani ɗalibi a nan, babansu Allah masa cikawa, wanda ake ce masa Abbas, amma a nan cikin masallaci an fi saninsa da Ihya'u. Shi ne mayin Ihya'u Sunna. To babansa Allah masa cikawa, wannan ya tuno min kada waye gari in manta, ko roƙi mu roƙi Allah, kuma a roƙi Allah, Allah ya gafarta wa babansa. Mutum ne mai ƙoƙarin gaske, daidai ya yi wannan makaranta ya gama, a yanzu yana koyarwa ta ɗabi'u. To ya tafi gida dai, daga baban ke cewa ka zo, ka zo, ashe kuwa dai kwanan ya ƙare. To kaga irin wannan in za ka taho gida, kaga kila ka je ka shi ya yi sa'a, ya kira shi ya amsa ya je ya same shi. To kaga kila kai in an kira ka ba za ka samu zuwa ba. To amma duk kowanne ne da wannan a dinga sallama ba, sai dai akwai maganan ban kwana yanzu, har yanzu ba za mu manta da zamanin ba. In ka riga kai sallama da su, yaushe za ka tafi? Sai wannan kuma akwai abubuwa da nake jira. Shi kenan sai ka taho irin inda kake tahowa. Ba za a manta wannan ba, saboda mutanen mu duk abin da ka ɗora su sai su hau kai su zauna. Zan tafi kila ba, to yanzu akwai mushkiloli a hanya. In ka tashi tafiya dai ka riga kafin komai duk dangi sun san za ka koma, amma yaushe za ka koma? To shi kuma ala andi. Wannan za a fassara. Allah kaɗai ya sani. Saboda haka nan haka nan za ka taho abinka kamar yadda ke tahowa. Ka yi haka, ka yi haka, ba ka nan. Ba a shirya za a kwana da kai ba, ba a yi tuwo da kai ba, faɗan ka faɗo. Ka gaya musu kana zuwa, ga kana zuwa, kana kan hanya. Don aje ma tuwo, a'a, ku bar tuwonku. Da faɗo an yi sa'a da saura ka ce, in babu kakura. Inda burodi a garin ka nemo, ko da babu burodi ai ba a rasa gari. Shi kenan ka je ka ci abinka. To wannan dole dai ya zama haka. Aka ce musu qalu li ikhwanihim ko fi dini wa qad qa'adu anil jihadi law ata'una, haka suke cewa. Eh, shuhada a Uhud ma qutilu. Qul lahum, ka faɗa musu ya Rasulullah. Ba zuwa yaƙi ya kashe su ba, dama kwanan su ya ƙare. In dai haka ne wanda ibi ku ba zai mutu ba, to ku karan kanku fadar'u an anfusikum al-maut. Ku kawar da mutuwa daga kanku. Kai kakku bari ku mutu, ku san yadda za ku yi kakku mutu. Zai yiwu? Ayyuwa in kuntum sadiqin. Ay annal qu'uda zama yunji an min al-maut. To ban na ganin sai dai a haƙura a haka ko wanda ya dace ga ɗan kaɗan nan a gaba, to amma kila yana ƙunshe da wasu saƙonni a ciki. Sai mu bashi a haka. Za a dawo rana ta yau ko? A za a dawo. Insha Allahu. Sai dai mutum ya mutu. In yan ba mutuwa wai na bakan magana ba, in ka mutu shi kenan. Ba mamaki ba ni zan yi tafsirin ba, amma ko ba na nan ku yi. Alƙawali ne kun riga kun bin. Ka karanto ne yanzu na rufe nawa.
Eh, ya zama laysa fi qulubina me hawa da aha tausayawa. Babu tausaya, babu ragayya tsakaninmu da su, babu hannu ya san na gida. Yadda in muka kama na nesa, in muka cafke na kusa ma haka za a zauna. Wannan adalci kenan. Gaskiya walau ala nafsika. Eh? Ma saban. Eh, shin in musiba ta same ku yanzu, shin don musiba ta same ku ai kun taɓa samun irinta kuma kun ji musu. In don an ji muku a yau, ai kun sha ji musu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.